إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Allah ya kawo muna 22, a 28 ko? Afwan. Muna 28 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin musulunci. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Kamar kowace shekara yadda muka saba ruhe karatunmu, ruhe tafsirinmu, wato 28 ga wata. Bana ma Allah ya ƙaddari wannan ranar ita ce ranar ruhewar tafsirinmu, kuma Allah ya albarkantar da wannan rufewa da malamai masu yawa, kamar ruwan malamai aka yi. Kuma alhamdulillah kun ji wasu, kuma wasu ma babu lokacin da za su yi, saboda in aka ce haka lokacin zai ƙure, za a kai cikin dare. Amma muna addu'a ga malaman da suka halarto, da waɗanda suka samu yin karatu, da waɗanda ba su samu yi ba. Muna roƙon Allah duk ya saka musu da alkhairi, ya biya su wannan ƙoƙarin da suka yi. Kuma in kuka saurara za ku ji cewa duk karatun ya tafi akan muhimmancin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muhimmancin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da barin maganar kowa a bi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsalar babba wadda take damun mutane babu kamar rashin sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa cikin mutane ba san girman manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ku ji Abdullahi bin Abbas, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan matsala ta yin tamattu'i da aikin hajji. Tamattu'i da aikin hajji. Idan ya kawo magana akan tamattu'i cewa shine sunna, sai wasu su kawo mai magana cewa ga Abubakar ga Umar, dukansu kamar suna umarni da yin hajji ba tamattu'i ba, ko dai ifradi ko kuma kirani. Abdullahi dan Abbas sai yake musu tsawa, yana cewa yushiku an tunzila alaikum hijaratun minas sama, aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa taquluna qala Abubakarin wa Umar. Yana kusa a sabko muku duwar watsu daga sama. An tunzila alaikum hijara, a sabkar muku da duwar watsu daga sama. Saboda mi? Aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina ce muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa taquluna qala Abubakarin wa Umar, ku ko kuna cewa wai Abubakar da Umar sun ci. Ɗan uwa musulmi, ku duba duk cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kamar waɗanga mutane guda biyu. Ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya fi son Abubakar cikin mutane bisa ga kowa. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ka fi so cikin mutane? Ya ce Aisha. Cikin maza fa? Ya ce babanta Abubakar kenan. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban Annabi suka zaɓi, suna cewa mafihicin wannan al'umma Abubakar sannan Umar. Kuma Annabi ya tabbatar da wannan gare su, bai musu musu ba. Don haka kenan wane ne mafihici cikin wannan al'umma? Shine Abubakar da Umar. Amma kuma ku ji yadda ɗan Abbas ya ce, in ina ce maku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuna ce min Abubakar da Umar sun ce, to Allah zai hushi da ku, Baya nesa Allah ya sabko muku duwatsu daga sama. Yanzu jama'a, in dai har magana Abubakar da ta Umar in ta saba mata manzon Allah ana aje ta. Yau ‘yan uwa, maganar wa abba a ajewa a bi ta manzon Allah? In dai Abubakar da Umar in suka yi magana ta saba mata manzon Allah, aje ta ake yi a kama ta manzon Allah. Ashe akwai wani wanda ya kai matsayin da aka aje maganar manzon Allah ɗauki tashi? To wannan kawai ya kamata mu gane. Ba a aje maganar manzon Allah a ɗauki ta kowa. Manzon Allah shine kan gaba. Duk al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani wanda ya samu matsayi ga Annabi kamar Abubakar Siddiq. Ku dubi zaman su cikin kogo tare da Abubakar Siddiq, hijirar da suka yi tare da Abubakar Siddiq, duk wahalolin da aka sha na hijira tare da Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq kai sai da wata rana Annabi ya ce duk ƙofar da a cikin masallaci, ‘yan ƙananan ƙofofi, ya ce Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma duk da haka nan bai isa ba manzon Allah ya yi magana da ta saba mata shi a aji ta manzon Allah a bi tashi. To ina ce su wane ne, su mai risala, su mai Iziya, su wane ne, ina ce ake aji maganar manzon Allah a kama tasu? Wani malami abin ban tausayi da ban haushi yake ba da fatawa, ya ce amma mu 'yan mazhabin Malikiya mu ramkawa muke yi. Akwai hadisi na Annabi amma ba ruwansu da wannan hadisin, mu ba mu aiki da shi, sai dai maganar da ta zo a mazhabin Imamu Malik ita ce muke bi. Akwai ma wani daga cikin limamman sunna, a wajen ɗaurin aure aka kawo hadisai na sadaki ga abin da bai kai rubu dinari ba, an kawo hadisai ingantattu, sai ce duk waɗannan hadisan da kaka magana mun san su, amma mu ba mu aiki da su, ‘yan Malikiya ne. Ɗan Malikiya uwa. Kai a ce da Annabi ka ce kai ɗan Malikiya na Malikiya wa? Allah ne ya saukar da Malikiya ya ce ku yi? Annabi ne ya zo muku da Malikiya? Shi malikin shi ya ce muku ga Malikiya ku bi? Baka tare da Allah, baka tare da Annabi, baka tare da Malik. Saboda shi Imamu Maliki ya yi magana yankan hujjaye da kowa. Inna ma ana basharun ukhti wa usibu, fanzuru fi ra'yi, fa kullu ma wafaqa alkitabu was sunna fa khudhuhu, wa kullu ma lam yuwafiq alkitabu was sunna fatrukuhu. Imam Malik ya ce ni mutum ne, ina daidai ina kure, ina kure ina yin daidai, wata rana in yi hukunci daidai, wata rana in yi fatawa daidai, wata rana kuma in yi kuskure. Sai Imam Malik ya ce fanzuru fi ra'ayi, to ku tsaya ku yi nazari ga ra'ayina in na yi fatawa, ku tsaya ku yi nazari, sai dai kun duba kun gani, fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunna fatruku fa khudhu. Abinda duk yayi muwafaqa da sunna, to yayi muwafaqa da littafin Allah, to ku kama ku riƙa ku yaki da shi. Duk maganar da na yi ta yi daidai da Qur'ani, ta yi daidai da hadisi, ya ce to ku riƙa ku yi aiki da ita. Amma duk lokacin da na faɗi magana ta saba ma Qur'ani, ta saba ma hadisi, Imam Malik ya ce ku aje ta ga ku yi aiki da ita. Shi Imam Malik ya adalci ko bai ba? Yanzu akwai wani dalili wanda zai sa a zo a bar shi a bar magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a bar shi a bar magana manzo Allah a bi ta wani wanda ba shi ba? To bisa ga takaita ƴan uwa musulmi, maganganu ga abin da suka shafi idi da abin da suka shafi zakatul fitr, an sha bayyana mutane hukuncin su. To waɗannan hukunce hukuncin su ake tabbatarwa wajen abin da ya shahi zakatul fitr da kuma abin da ya shahi idi. Kun san idin muka mai da kuka sani muna hita da wuri, muna yi da wuri insha Allah. Saboda haka idan aka ce an ga wata gobe, in an ka dubi wata an ka ce an gani, kuma ku kashe muna kunne duk inda an ka ce an gani ku waɗa mana. Magana cewa sai an ga wata Sakkwato, wannan magana banza ce. In dai ana dubin wata a Madina ba a gani ba, wani ba ya zaka mata hiya ce ma Annabi ya ga wata ya yarda. To ina ce magana cewa sai an ga wata Sakkwato?
Amma kuma abin ba haka yake ba su. Don yanzu shi mai gidan babba giwar shi ho in duk Sakkwato an ka ga wata, in dai mallaman na falaki sun ka ce ba a gani ne, ya fi yarda da maganar su. In ko kowa da kowa Sakkwato ya ga wata, bai yarda, in dai ba Makka an ka ce an gane ba. Ba ku ganin ko watan azumi abin da ya sa ya yarda da cewa an ga wata a Saudiya, na ce to an gani Sakkwato kenan, don bi za a yi. Amma da ba a gane shi Saudiya ba, aka zo aka ce mutane Sokoto kowa ya gani, sai ce bai yadda ba, ce bai yadda ba, ba mu yadda ba. Sai zo ya kwatanta ganin wata da ƙwallo. Ƙwallo, ko an ga wata, in alƙalin, ko an sa ƙwallo cikin raga, in alƙalin wasa bai ce an ci ba, to ba a ci ba. Don haka kwagga wata in shi sabbe ne bai tabbatar ba, to ba wata na ba, bai ga wata ba. To muna faɗa maka, wallahi tallahi billahi wallahi baka kai wurin mu aje maganar manzo Allah mu bi taka ba. Kamar yadda Abubakar Siddiqu bai kai wurin aje maganar manzon Allah a bi tashi ba, to kai ma baka kai ba, ko kusa baka yi ba. In kan hanya kake, to baka yi kusa ba. Sai lalacin ya kai inda ya kai, sannan aka iya aje maganar manzon Allah a zo a bi taka. Kuma ba mu fatar mu kai wannan lokacin lalacin. Allah ya karɓi rayukanmu akan bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, dangane da waɗannan nasihohi da waɗannan malaman suka yi muna, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, kuma muna fatar mu sashi da su a cikin zukatanmu ga abin da ya ɗauke muna hankali daga gare su. Don haka insha Allah, saboda lokaci na tafiya, bai kamata mu shiga cikin dare ba, akwai waɗanda an nesa. Insha Allah a nan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.